ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء.
طيب طيب شيخ ياسين، ما شاء الله.
الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا
Tunani ake ta zurfafawa kawai dan a ganawa akewa, idan an gaza kwa ai bacewa, domin hankali yana gushewa. A barabu yayi abin da ya so, Allah ya yi alkawar da cewa idan an kira shi zai jiyewa. Ya Allahu Rabbi taimakawa, yau murya nake ta ɗaɗɗagawa domin ambatan wanda nake so. Salati da sallama kaiwa manzo Mustapha ɗan Larabawa, Habibi jini na Hashimawa, da alai da duka sahabawa sun bayar da rayuwa akan so. Shakti Jani katimul wilaya, ya mai seta wanda baya hanya, ya bar hama shehu kabuwaya, na roƙe ka himmatul aliya.
Zan gayyaci malami na Malam Tayyib ya dora daga nan insha Allah, domin an zo fage inda shi karatu a nan wannan makaranta tamu mai albarka. A karan Allah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da wannan baiwa da imani ya wana na wannan shugaba namu, jagora kuma abun alfaharinmu da shi ne madumu a cikin dukkan al'amura. Alhamdulillah, kamar yadda ɗan wasu Muhammad Bashir su gabatar da tarihin su Maulana tun daga haihuwarsu da kuma mahaifinsa da mahaifinsa. Ta mahaifinsa, kamar yadda muka sani, ita ce sai da Aisha, kamar yadda malam ya faɗi, ya ce wajen limamin gasa Sheikh Muhammad Rabiu Zangina, wanda na Sheikh Malam Bala, na ɗansa ne Malam Zangina, wanda alhamdulillah, kamar yadda sai Malam Muhammad Bashir ya faɗi wafatinta. Sannan su Maulana sun yi karatu a Madinatul Ahbab, wanda daga cikin da shi sai Malam Muhammad Bashir ya tsaya, sun saukar Qur'ani a 1987 na Nurul Islam, wata kiranta Madinatul Ahbab, kuma sun haɗa Alƙur'ani a 1992. An buɗe haddar Alƙur'ani a nan Madinatul Ahbab wata kira Nurul Islam a 1990. Su Maulana kuma sun samu haddar Alƙur'ani a 1992. Alhamdulillah, mun ga wannan kuma mun gode wa Allah. Kamar yadda muka sani suke faɗi, yadda shi wanda da ta ke faɗi cewa bai taɓa zama da wawa ko ya abokace su, haka su Maulana suka tashi. Duk wanda ya san su, alhamdulillah, mun gode wa Allah tun da muka san su Maulana a wannan siman muka san su, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Sannan sun yi karatu daga cikin malamansu wanda suka da su Maulana akwai Sai Malam Habibu Barko, akwai su marigayi Malam Duwado, akwai sai Malam Ahmadi, akwai Malam Hashim, akwai Malam Mukhtar Ibrahim da sauransu. Duka malaman da suka koyar da su Maulana, kowannen su sunansu Muhammadu. Akwai Muhammadu Ridwan na Fitar Islam, akwai Malam Muhammadu Habib, akwai Malam Muhammad Hashim, akwai Malam Muhammadu Mukhtar, akwai Malam Muhammad Ahmad, Malam Muhammad Abdulkarim, Muhammadu Rufai. Wayannan a shi Malam Rufai a marhum wanda yake limamin masallacin Juma'a na cikin wanda su ya sun karatu a wajen su, sun karanta ziya, sun karanta risala. Akwai Malam Ibrahim Shehi wanda su Maulana sun yi karatu a cikin gidan Maulana a Shehu Musanda da ya karanta hannu, da su Maulana sun karanci fikihu a wajen shi Sheikh Malam Rufai Abdul Jalil, Ziya, Isa da haka nan wajen shi ma Maulana Sheikh Abdul Hashim sun karanci littattafan fikihu. Haka nan sun karanta a littattafan tasawuf, kamar sun karanta littattafan wani ba'an na fikihu da na tasawuf a wajen su Maulana Sheikh Malam Ibrahim shi sun karanta Muwatta, sun karanta su Muktasar, sun karanta su Jawahir Wasail, Jawahir Ma'ani da diwani da sauran dai karatuka wanda yake na tasawuf. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara musu yarda. Wannan kusan a taƙaice kenan. Sannan sun Maulana, alhamdulillah, daga cikin abubuwan da suka rayu a kansa shi ne sun rayu cikin ziyartar bayan Allah. Da wuya ka samu wani bawan Allah wali wanda yake raye a yanzu ko kuma wanda ya koma ga Allah a cikin Najeriya da wajenta wanda su Maulana da su ziyarce su ba. Alhamdulillah, shi yasa dukkan waɗannan alkhairan da suke dosarwa daga bayan Allah, mu ma alhamdulillah wannan alkhairin ya same mu. Gode Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya kara musu lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ci gaba da amfanar da mu da abin da muke samu daga gare su. A gurguje wannan shine a taƙaice abin da ya iya zo mana. Fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kara amfanin mu da abin da ke tattare da su, Allah ya kara musu lafiya.
Alhamdulillah, sai dai Malam Muhammad Dai, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe, kamar yadda muka gani, a shehin Shehu Arabi dan Shehu Abdul Fatihi wanda ya zo ya gabatar mana, an yi zikirin, mun yi zikirin Juma'a da shi, kuma mun yi sallan Magrib, muka saurari gwalagwalan maganganu daga wurinsa, kuma ya tafi. To shi baki ɗaya marja'insa baki ɗaya zuwa ga Shehu Abdul Fatihi ne, Allah ya kara mishi yarda. Saboda haka mu yan futuhiyya ne ko?
Na karɓi ɗariƙar Tijjaniya wurin Maulana Shafa'i.
Shi ya ce ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Babana ya bani lokacin ban da wayo.
Shi ya ce babansa ya bashi lokacin suna ƙanƙantar shekaru.
Sannan na tafi wurin Maulana Shafa'i Usman Bauchi.
Sannan ya tafi wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Ana yin
Kuma ana yin haka ya shi.
Muhammad Gali.
Shi ya ce Muhammadu Gali.
Ɗalibu Sharif Al-Hassan.
Abu Talib Sharif Al-Hassan.
Ya karɓi ɗariƙa wurin Sayyidi Abdulkarim.
Ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wajen Sayyidi Abdulkarim.
Annakid.
Annakid.
Sannan ya zo yi tajdidi wurin Maulud Fal.
Sannan ya zo ya yi tajdidi a wajen Mauludu Fal.
Sannan ya haɗu da Muhammad, ya haɗu da Umar Futi nake so.
Na ya zo ya tajdidi a wajen Shek Umar Futi.
Shi Umar Futi.
Shi Shek Umar Futi.
Ya karɓi ɗariƙa wurin Abdulkarim Annakid.
Ya karɓi ɗariƙa wajen a Shek Abdulkarim Naki.
Ya zo ya jaddada wurin Maulud Fal.
Ya zo ya jaddada wajen Shek Mauludu Fal.
Ya haɗu da Muhammad Gali a Madinar Musharrafa.
Ya haɗu da Sayyid Muhammadu Gali a Madinatul Musharrafa.
Ala sakin Abdul Salam.
Ala sakina Abdul Salatu wa Taslim.
Ya jaddada.
Sai ya jaddada a hannunsa.
Ya tashi sai ya ce shehinsa Muhammad Gali.
To idan ya tashi sai ce shehinsa shine Shek Muhammadu Gali.
Saboda haka ana yin.
Alhamdulillah, shi ya ce saboda haka ana yin haka. Sun karɓi ɗariƙa wajen mahaifinsu mai albarka, daga nan suka zo wajen a Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi suka yi tajdidi baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. A ajandar mu ta gaba a gurguje shine gabatar da gift daga 'yan unguwanni, ma'ana zawiyoyi da suke ƙarƙashin su Maulana, Allah ya kara musu yarda, 'yan uwa baki ɗaya. Amma za a kira abun shugaban zawiya kawai za a kira shi ya taso sai ya gabatar da wannan Gift da aka sa, insha Allah ina ga za mu fara da an ce so so ne amma san kai ya fito na to shikenan ga sai Malam Muhammadu Rabiu. To Alhaji Aminu Muhammad zai yi magana.
Kuma kamar yadda kuka faɗi, son kai shi ne sai ko to ni zan fara gabatar da nawa sai dai na ɗan yi shi ba yawa. Ni da yake tunda na san su Maulana su karatu suke kullum, suna cikin karatu. Wani littafi ne a kan kula, na san kuna da shi, amma bai yawa ban an samu wani kwafi. Akwai hadisai da yawa a ciki masu daɗi wanda na san za ku so su insha Allah. Sai wani kuma ɗan turare ne irin namu na talaka, ba sai na gudu da shi ba sai.
Alhamdulillah, an ce alhaƙi man faɗa bi nafsi ko. To alhamdulillah, na'am. Allah ya saka ma shugaban mai girma Alhaji Muhammad da alkhairi. Ya fara gabatar mana da gift ɗinsa. Dama babban abin da ake ba wa manyan bayan Allah kyautar shi mafi kayatarwa, malamai masu irshadi, babu abin da ke littafi da turare. Mai ni na yi mamaki yadda shugaba mai girma Alhaji Aminu ya yi mitin ɗin mu baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Za mu je wajen babanmu Malam Ahmad Mansur, wanda yake babban yaya ne ga wajen shi maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur, wanda su suka rayu da su, suna matsayin iyaye tunda suna wajen. To daga bakinsu ya kamata mu ji wasu tadodi waɗanda za mu amfana. Na shi ya ce shi uba ne wajen su, ba su taɓa kallon shi a matsayin yaya ba.
Tun wafatin mahaifi ya kula da
Ya ce tun wafatin shi mahaifinmu baki ɗaya, shi wannan shugaba mai girma Alhaji Ahmad ya kula da su. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akramakum Allah, bismillah.
Ba da wannan saboda recording.
الرحمن الرحيم.
Kyau kyau kai.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sannan fi kowa farin ciki da wannan rana, ba don komai ba saboda ina matsayin mahaifin shi wannan shugaban namu mai albarka. A saboda lokaci da uzurruka na bayan Allah da suke zaune a nan, in aka ce za a ba da tarihi a kan Shehu Mansur, za a iya kaiwa gari ya waye. Na farko, Shehu Mansur a gaba na haife shi. Na tafi Kaula yana ɗan shekara 3. Na je Kaula na shekara 6, na dawo yana ɗan shekara 9. Saboda biyayya, ko rankwashin shi ban taɓa yi ba, wallahi ko rankwashin shi ban taɓa yi ba saboda biyayya. A duk ƙannina ban samu mai biyayya irin shi. Ina faɗan wannan don ku koyi da shi. Shehu Mansur abu biyu ya ɗaukaka shi, ni a fahimta ta, kun san da kowa da fahimtarsa. Na farko, tawassuli da babanmu ya sa mai Shehu Ibrahim. Wannan sunan ya bi shi. Ni na san wannan tawassuli. Shehu Ibrahim, babanmu ya wayi gari idan wani daga Kaulaha ya zo ba shi da sukuni ko kaɗan, zai iya bin shehu kowane gari ba da riga guda ɗaya, bai da kursi, zai tafi, zai manta yana da iyali. Ba wani ya faɗa mu wannan ba, ƙaninsa da ke bin shi ke gama wannan. Ya ce wallahi mantawa yake yana da iyali saboda san Shehu Ibrahim da san Shehu Ibrahim.
To wannan yana cikin sirrin abin da ya ba wannan bawan Allah. Na haka Allah ya sani ko Qur'ani aka ban, ban taɓa masa hasada akan girma da ɗaukaka da Allah ya masa. Ko Qur'ani aka ban, Allah ya san wannan. Ban taɓa ba. Na taɓa ɗiban wasu kasukan shi na tafi da shi, ina sa a mota, yana taimaka min in zan tafi Katsina, na aiki a Katsina lokacin ina shekaru wajen 15. Na tafi na wani abokina da muka karatu a Kaula, ɗan Kano ne, yanzu yana Katsina, Malam Rabiu. Na kai musu zawiya, suka ji kasadin, suka ce suna so da Allah ba musu kasukan nan su dobi su ɗauka. Na ba su. Da sati ya zagayo na je zawiyan zikirin jima, sai ɗaya daga cikin almajiran shi ke tambaya na, "Malam, wa kai ne kace jawabi a wannan kasukan?" Na ce, "A ƙanina ne." Sai ce, "Ya je Kaula ne?" Na ce, "A'a." Ya ce, "A ce kai kaje a madadin shi." Ya ce, "Ai fadalin la yuti man yasha." Wannan kenan. Abu na biyu da ya ɗaukaka wannan bawan Allah shine girmama mahaifiyar. Ta waye gari yadda ka san bata taɓa haihuwa ba sai shi. Duk wani, wallahi tallahi ba ina faɗa ba ne wai dan in faranta mai rai. Wallahi tallahi Allah ne shaida, wa ma shahidna illa bima alimna. Ta waye gari yadda ka san ba ta da wani lasisi. Duk wani hidimanta sai da aka waye gari da cinta da shanta da tufafinta da wajen kwana shi ya ɗauki. Akwai nan da na kira shi nake cewa ya haƙuri, mun bar shi da hidima. Ni ma saboda halin da na samu kaina, ba komai ne nake da ya ce ba damuwa, shi zai ci gaba. Sai na tuna da wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza ahabba Allahu abdan, in Allah yana son bawa, sayyara hawaijan nasi ilayhi, zai bashi nauyin mutane kuma ya ɗauki nauyin, babu abin da zai dame shi. Har mahaifiyarmu ta koma ga Allah ba ta da matsala na abin da za ta ci ko abin kashewa ko wani abin nan. Kullum maganarta na shehu na, na shehu na. Kuma Allah bai taɓa sa wani irin gira, irin gira da ta faru da zuriya Annabi Yakubu ba. Har a je a jefa shi a ruwa, a zo a ce a kalla wasu mu ba mu wannan ba. Alhamdulillah. Mu ba mu wannan ba. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, kar ku daɗa kar ku rage, su suka ɗaukaka wannan bawan Allah. Ina faɗa ne saboda mu koyi da shi. Mun sani Uwaisul Ƙarni radiyallahu anhu shine Annabi ya ce ma Sayyidina Ali da Sayyidina Umar, ya ce, "Abubakar, kai ba za ka ga Uwaisul Ƙarni ba, amma Umar da Aliyu za su gan shi. In kun gan shi ku ce muku addu'a." Da aka yi bincike akan Uwaisul Ƙarni, me ya kai shi wannan matsayin har sahabban Annabi za a sa yi masa addu'a, sai aka girmama mahaifiyarsa. Girmama mahaifiya shi ya kai shi wannan matsayin. Saboda haka yana daga cikin girmamawa da Allah ya ma Shehu Mansur na ɗaukar nauyin mahaifiyarsa. Shehu Mansur ya wayi gari bai taɓa gaya mu ba, amma yarsa tana gaya mu, duk sanda sallah ta zo zai sai ma mahaifiyarsa zani mai tsada fiye da zanin matansa. Bai taɓa fifita matansa akan mahaifiyarsa. Yana da kyau mu riƙe wannan. Duk mutumin da ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa, Annabi ya ce ɗan wuta ne. Ba a fifita mata akan mahaifiya. To so Mansur har mahaifiyarsa ta koma ga Allah tana godiya akan abubuwan da ya mata. Kuma Allah ya taimake mu ba mu taɓa masa kira ba. Alhamdulillah, muna godiya akan wannan. Saboda haka kamar yadda na faɗa ne, abubuwa ba lokaci ba zai ba mu ba. Ya taso mutum ne mai ladabi, bai taɓa min laifi ba. Amma daga baya mun san ba masu ba ne shi. Akwai abubuwa da za su ɗan taso, misali dan na taɓa zuwa gidan shi na same shi na ce, "Malam, na zo da Allah idan na maka laifi ina so ka yafe min." Ya ce, "Me yasa?" Na ce haka. Na ce, "Na lura so da yawa za ka yi tafiya ban sani ba.
Yana da kyau mutum zai tafiya ya sallama, saboda ne in kai tafiya ba tabbas za ka dawo lafiya. Idan ka dawo, wayanda ka bari ba tabbas za ka same su. Wannan shine dalilin da yasa na zo. In na maka laifi ne, da Allah ka yafe. Ya ce bai ma iya haɗa ido da ni ba. Ya ce wallahi ba wani laifi da mun, uzurrurruka ne suka yi masa yawa. Shi sa ni zubin yakan yi tafiya ya manta bai faɗa min ba. To saboda haka wannan a taƙaice nake ba mu wannan bawan Allah, kar a yi mamakin ɗaukakan da Allah ya masa. Allah yana ma kowa bai wanda ya zo ya tasura mata ko haka ya kamata mu tafi kuma koyi da shi. In har mutum yana son shi, to ya ƙoƙari ya ɗabbaka wasu abubuwa da ya ga yana da girmama bayan Allah. Akwai abokai na 'yan boko, su da yawa za su ce, "Kai, wallahi kai sa'an gani." Ya ce kamar ya? Ya ce suna zaune a gida na zuba zai kai musu ziyara, kuma sun tabbatar ba wani abu yake so musu ba. Wasu ma sun tabbatar in jin daɗi ne, in rufin asiri ne, ya fi su. Billahi da zina ilaha illa wanda ke ga mana wannan, suna zaune zai ce ya kai musu, sai mun ya kai musu ziyara. So da haka yana da wasu makarimar akhlaq wanda ake so mu ma mu zama muna da su. Saboda haka a nan zan taƙaita saboda lokaci. Muna masa fata Allah ya ja kwanansa, ya ƙara masa lafiya da arziki, ya albarkaci zuri'ansa, ya ƙara masa masoya, ya kuma duk wani alheri da Allah yake ba bayan sa salihai, muna masa fata Allah ya bashi. Muna fata kamar yadda ake masa kyakkyawan zato cewa salihi ne, a mun tafi a haka, alhamdulillahi, kowa ya san shi salihi ne, bawan Allah. A Imamu Shafi'i, kamar yadda na taɓa faɗa nake ji a nan, ya ce dalamna tarkul zunub ko wajen na fi salatin duha. Muna ta so mu bar zunubai, a ce ba mu da zunubi yau, a waye gari ba mu da zunubi. Sai muka ga me zai kawo mana haka? Sai muka ga yin sallar walha tana sa mutum ya waye gari bai da zunubi tare da shi. Ya ce wata launa diya'ul qubur ko wajenna fi qira'atil Qur'an. Mun nemi in mun mutu a kabari mu samu haske, sai muka ga me zai ba mu wannan hasken? Sai muka ga karanta Qur'ani shine zai ba mu wannan hasken. Ya ce wa talabna ubur sirat fa wajanna fi sadaqati wa sawm. Mun nemi ranar alƙiyama sirati mu tafi ba tare da wani cikas ba, sai muka ga yawan azumi da sadaka shine zai ba mu wannan matsayi. A ƙarshe sai ya ce wa talabna zillar arshi fa wajanna fi mahabbati sani, wanda abin da yake fama yake fama, kamar yadda malam da yake faɗa, duk inda bayan Allah salihai suke, in kana shiga Facebook za ka ga kai musu ziyara. Ni a Facebook nake komai na shi, ba wanda yake gama abubuwan shi, a Facebook nake gani. Na sha gaya masa duk abubuwan shi ina bibiya a Facebook. In tafiya ya ƙasar waje, in sada hajjin nan da ya tafi, duk abubuwa, duk interview da aka yi masa da gidajen rediyo duk na gani. Ba mai gaya, ba mai kuma turo mun, amma a Facebook Allah yake bani. To a ƙarshe shine kamar yadda na faɗa, aka ce ranar alƙiyama, ji Imamu Shafi'i, muna son mu samu inuwa a aishi da za mu fashi, sai muka ga bin soyayyar mu da salihai, bayi salihai, shine zai ba mu wannan matsayin mu samu zillin arshi ranar alƙiyama. Saboda haka Allah ya sa mu kama kowa da alkai wanda ya zo daga nesa da kusa duka, Allah kuma da kowa gida lafiya. Ni ban san da wannan taron ba, ya dai kira ni cewa akwai zikirin Juma'a da shirin mu shi Arabi zai zo, to ban ma san yau ba da shi ba ne. Wanda haka na godiya, na matuƙar farin ciki kamar yadda kowa ke farin ciki, ne ma na taya shi murna. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Ya rabbi bi zati wal istifati fa kullana fi sa'ir halati sabbit qulubana ala al-iman wal tahdina li amali lisan انظر إلينا وانصرنا دينا أدي حقوقنا وأتدينا وهب لنا ذرية مباركة تكون بنا مشاركة واجزي بكل من إلينا حسنة وجازي عنا حسنة بالمصطفى الشفيع المحشر ولا من قلبي بالكوثر عليه السلام ربنا وسلم وقال بالخير أمما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Wancan ne ana recording da shi.
A lallai mun ji abin da ya ratsa ƙwarai da gaske. Na sani duk abin da aka faɗa, wallahi duka da zuciya aka faɗa, kuma ya shiga cikin zuciyoyinmu. Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan ɗabi'u waɗanda suke masu girma ƙwarai da gaske, Allah ya gada mana da su, Allah ya ba mu ikon koyi da abin da muka ji. Alhamdulillah, burin shugaba a Jami'u ya shi ya tabbata, an samu an share mana hawaye, an samu babanmu ya karanta mana kaɗan daga cikin abin da zai amfani mu. Allah ya saka da alkhairi. A Alarabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Karkashin jagorancin shugaban mu Sheikh Ibrahim Musa Imam, radiyallahu ta'ala anhu wa jazakallahu anhu khair. Akwai zawiyoyi ƙarƙashin su, kuma kowane daga ciki sun shirya ba da kyaututtukan su yau ranar birthday su. To za mu kira one by one, kowa sai ya fita da abin da suka tanada na gift wanda za su ba su Maulana. Amma kafin a fara kira, akwai sako daga zawiyan a Zamfara wanda suka turo wasu Maulana Alƙur'an Alkarim da taya su farin cikin birthday. Sai Musa Malam.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan Alƙur'ani ne wanda Dr. Nura ɗan Dr. Lawi, Dr. Atiku Shehu Balarabe Gusau, da ya ji labarin cewa su Maulana yau ne suke cika shekara 50, rabin ƙarni a rayuwa, shi ne ya bayar, ya ce shi bai da abin da zai bayar sama da wannan. Shi ne ya bayar, ya ce to a kawo musu Maulana a matsayin shi kuma kyautar shi.
Alhamdulillah. Dan sai wanda zawiya Badarawa ƙarƙashin jagorancin sai Malam Bello.
Ana wato ya fi ci gaba kawai.
Wanda ke biye da shi shine zawiyan Tudun Wada ƙarƙashin jagorancin sai Malam Muhammad Bashir. Malam Bello na gama sai Malam Bashir. Bayan sai Malam Bashir, sai zawiyar Makira ƙarƙashin jagorancin sai Malam Magaji, su ma sai su biye su a baya. Bayan sai Malam Magaji, wanda zai bi shi sai Malam Saminu, zawiya Angon Shanu. Ana ba da, ana yi hotuna, ana kuma wannan insha Allah.
Nan ɗin ya kamata su tsaya.
Zawiyar Tudun Wada ƙarƙashin jagorancin sai Malam Muhammad Bashir. A wanda ke biye da shi shine zawiyar Makira ƙarƙashin jagorancin sai Malam Magaji. A wanda za su shigo da bayan sai Malam Magaji shine zawiya Angon Shanu ƙarƙashin jagorancin sai Malam Sani. Bayan zawiyar Angon Shanu, zawiyar da ke biye da shi shine zawiyar Kakuri ƙarƙashin sai Malam Salisu.
Shi ne zai biyo baya, su ne su biyo baya, an faɗe su.
Na kira Angon Shanu. Bayan Angon Shanu shine Kakuri. Bayan zawiyar Kakuri, zawiyar da yake biye shi shine zawiyar Cikin Gari ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Zailani. Malam Zailani. Shigo da shi. A zawiyar da yake biye da shi shine zawiyar Mina ƙarƙashin jagorancin Malam Nasibi. Ba su samu zuwa ba, amma sun turo saƙon a ƙarƙashin jagorancin Malam Mika'il. Bismillah. Shekhan ne. Malam Zailani, Malam Zailani, bismillah.
Jira malam kai. Malam Zailani.
Gabatar da su.
Eh, an gabatar da shi. Kawo da wuri.
Da an buɗe shi. A buɗe shi. A akan buɗewa. A buɗe shi mana da a buɗe shi. A buɗe. A juya shi.
Zauna, zauna, zauna. Malam kai. Sai ya yi hoto da shi. Masha Allah. Zawiya cikin gari kenan, ƙarƙashin jagoranci da Sayyid Zailani. Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya. A shi ne zawiyar gina Saƙon zai so zuwa musu Maulana ƙarƙashin jagoranci sai Malam Mika'il.
A ɗauke shi, ya tara ba a ɗauke.
Ya da su shine zawiyan Takai, ƙarƙashin jagorancin Malam Yaya Takai. Su ma ba su samu zuwa ba, amma sun turo wa su Maulana sako. Ga shi nan envelope daga Takai Kano. A biye da wannan shi ne zawiya da gasa ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Jamil. Bismillah. Tare da su Imam Hassan. Bismillah, kuma su an yi masu abin in kun je gaban su Maulana sai a cire. A hankali, a hankali.
Matsuwa.
Allahu akbar.
Barhama fa kai shi ta girma.
Masha Allah, tabaraka ta'ala.
Masha Allah.
Alhamdulillah, bayan hakan ungwale sun kare, sai individual gift da yan uwa suka shiryo. Akwai sai Malam Hamza, akwai Malam Mudassir Azari.
Barhama ne picture of the year. Picture of the year.
Akwai sai su kawo, ba su gaya mun ba, ba su gaya ma yaran sanar da abin sai su gaya mun. So da sai bismillah. A sai zawiyan Malam Mubarak Azari, su suka turo wannan daga zawiyan su, insha Allah. To an ce Malam Bala ne, to ka masa Allah ya saka su mana.
Hoto. Malam Bala, kalla hoto.
Na'am.
Malam Bala. Kalla bala. To. Kalle ne.
Sun rubuta Certificate of Excellence presented to Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam radiyallahu ta'ala anhu wa jazakallahu anhu kull khair at his 50th birthday celebration for exhibiting exceptional dedication, leadership, and contributions to the development of Faida Ibrahimiyya, strengthening relationship among Tijaniya disciples, and encouraging youth generations to be self-reliant and God-abiding. A taƙaice sun tuko abin da suka rubuta shi shine cewa Maulana Allah ya zama da su shugaba wanda yake a mabiyansu suna koyi da su a cikin shugabancinsu, kuma sun nuna wa kowa yana da incin kansa, yadda Maulana Shehu Ahmad Tijani ke tarbiyyar cewa Almadi Shehu Tijani hurrun ala nafsi, shi ne tarbiyyarsu a gaba ɗaya. Abin da information da yake cike ke sanarwa kenan. Allah ya ja masu kwanansu, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya saka masa lafiya. Alhamdulillah.
شهادة الامتياز التي منحت لمولانا الشيخ الفاضل الحاج إبراهيم منصور إمام كادونا في احتفال إتمامه 50 سنة الذي جرى يوم الجمعة السابق من شهر صفر سنة 1447 الهجرية، الموافق الأول من شهر أغسطس سنة 2025 الميلادية، في زاويته الميمونة المباركة، لأنه قد بذل قصارى جهده وتضحيته في تطوير الفيلة الإبراهيمية في العالم الإسلامي والاهتمامه وتشجيعه للشباب بأن يعتمدوا على أنفسهم في طلب العلم والصناعة مع المواظبة على العبادة. نسأل الله أن يرفع شأنه وقدره ويطول عمره ويتم طموحاته في مريديه الصادقين المتمسكين بالفيضة الإبراهيمية. اللهم اجعلنا فيهم منهم، آمين. الحمد لله.
Masu ba da gift individual sai su fara fitowa ga sabon sabon.
Alhamdulillah.
Kalle ni.
Na, Maulana, alhamdulillah. Akwai Sharu Alaji, dan jikan maulan mu Sheikh Abdul Fatih radiyallahu ta'ala anhu, yanzu ya kira waya ya ce mu sanar muku ya nemi muku murnan wannan cika shekara 50, kuma ya nemi muku fatan ku ƙara 50 akan wannan.
Allah ya saka masa alheri. A duk wanda suka shigo da individual kit, su ma sai su shigo su ba su Maulana kafin ci gaba da sauran activities na cikin zaman insha Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah saka ma yan uwa duka da alkhairi, da waɗanda suka aiko daga garuruwa da waɗanda suka aiko da addu'o'insu na fatan alkhairi. Allah ya ƙara wa su Maulana 50 akan wannan 50 masu albarka. Barka da sallallahu alaihi wasallam. Za mu kira Malam Habibu ya karanta kasida ta Maulana cikin 'yan mintuna shi. Bismillah.
Yau ya yi daidai da hifsul waqti mubarace yau Juma'a kuma 1 ga watan Agusta ake. Man sahhat bidayatuhu sahhat nihayatuhu. In ka ga tsoho na kirki, ɗa na kirki yake. Yau shekaru nasa 50, nisfu ƙarni yake. Alhamdulillah, Allah ƙara 50 ciki. Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana. Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana. Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur
Maulana. Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maula ya Shek Mansur Maulana.
Da an hana mu kai ne fa ka bar mu
Maula ya Shek Mansur Maulana.
Da an kangi mu kai ne fa ka so mu
Maula ya Shek Mansur Maulana.
Da an rufe mu kai ne ka sake mu
Maula ya Shek Mansur Maulana.
Eh, mun mutu Kai ne ka tashe mu, kai mana komai ya Maulana.
Allah ya saka maka da khairan.
Maulaya Shek Mansur Maulana. Mun zo a dauda ka wanke mu.
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Mun zo makafi ka buɗe mu.
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Mun zo a karkace ka miƙe mu.
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Mun zo a bango kai ka cika mu, ba mu da tamkar kai Maulana.
Allah ya saka maka da khairana Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah, Allah ka shaida ya dube mu.
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah, Allah ka shaida ya raine mu.
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah, Allah ka shaida ya karɓe mu.
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah, Allah ka shaida wutar ƙaunar mu, Abu gare fansa Maulana.
Allah ya saka maka da khairana Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah, Allah ya saka maka da khairan Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan
Maulaya Shek Mansur Maulana. Allah ya saka maka da khairan
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan
Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da khairan Maulaya Shek Mansur Maulana.
Allah ya saka maka da Allah ya Shek Mansur Maulana. Alhamdulillah, kafin mu je zuwa ga ajandan yanka kek, ita ce final agenda. A gashi lokaci ya yi, ɗan uwa suna da nisa, ga hadari kuma. Za mu gayyaci minti 1 a kan kuma Malam Hassan na Salu na Sharif Salu a kan kuma minti 1. Za a iya gabatar a minti 1 na to bismillah.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Shehu Ibrahim Mansur sirrin hadara. Muna godiya Shehu Ibrahim Mansur sirrin hadara. Salamun alaika Ibn Hajj Mansur amsa daure sharifin yabo ne ya taho ziyarar kaɗan ba ni wuri. Na zo bidar albarkar kushe a sigar shikiri. Labbai ka baban Mahamud, kamar sai ka ce an sa ya kara. Me zai hana in yaban ka? Ka taka dokan matsayi, ka sami yardar Allah a tashin kazancen da dai na ji shi ne gun sadatu ba jazzaba sai balai. Muna godiya, muna godiya gare ku Imamu Mansur sirrin hadara. Tsantsar cika a fadar shugaba ma da sunan ku ciki, rawanin isa taslimi ga kudo da ko a gabaki. Haila tana alfahari da kutun da kun tsayi ciki, kun cika filin ku da ɓoye maulaya a kun sahara. Labbai kaɗai shewa bil fituwa be za mu faɗi. Sirrin da ke tsakanin kai da mai yarwa ya girmi faɗi, ya zama kai ka zama shi misalin ku. Tilas halitta ta yi ladabi gun kutun kan ku kira. Girma ka girma ne shehi, ba wai kamar na jiki ba.
Ku ne kuke tsaya mana, mun sani shi babu ɗaya ba. Kowa yana da ku imam ba zai fargabar wani abu ba. Ahlan wa sahlan ya na Shehu Umaru, taska taska karara. Billahi azim tazalli shehu ne kai ba za ka sani ba. Rikida kake yi a cikin sifofi daban ba ɗaya ba. Ahmadu ne kai, Barahama ne da Abul Futuhat ba tunaninmu ya kasai babu kai ya Imamul Kubra. Ya na lifa Baba Ali she ka riga kai shura, yadda zahirin ka yake ashe haka baɗinin zuciyar ka fara. Yaƙinin mu ya taru gare ku ne, yadda kai yi wa hadara haka za a yi ma ya sayyidul ashbabul faida. Ku ne garin Kaduna imam asilar ku mun samu ƙwarai, mun samu sirri sanadin ku, mun samu dubin alkhairai a cikin dariƙa da faida, kun zama wata ƙwarai da an ambace ka dole a sheru an kaji.
Allah ya saka ma Sharif Salu da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Da ba dan lokaci ba da sai mu baka minti 30 insha Allah. A ajandar mu ta gaba akwai waɗanda suka zo za su gabatar da gis, an manta da su. Su ne ma'aikatan Biographics, ma'aikatan Biographics ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Bai. To, okay, da Bahaushe. Alhamdulillah. Ah, Allahu Akbar. Masha Allah. Lallai wannan sun nuna mana su yan graphics ne. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. A wannan ita ce ajanda ta ƙarshe.
Shikenan, zo ka.
Na, shi ya ce a gabatar da Malam Faruk minti 2 insha Allah. Malam Faruk. Bismillah.
A ba shi wannan.
هنيئا لإبراهيم لا إله هلال بدا للناس جماله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هنيئا لإبراهيم لا إله هلال بدا للناس جماله، هلال رقيق فيه جاء محمد، هلال رقيق فيه جاء محمد، هلال رقيق فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وأما نواله بأبداء أرض منا أقدار مرسلين بأبداء يوم كما كماله طريق من كل الأواني أرسله كما تزيل وقتنا إذا غاب أهله. محمد مختار وأنا مدينة محمد يوم البعث وأنا إساله، محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق كما جلاله، عظيم عظيم الخلق كما جلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب الآن من
صلاة الله ثم سلامه يتم لمن آمن حقيقي مثاله، يتم لمن آمن حقيقي مثاله، يتم لمن آمن حقيقي مثاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو الشدة منك وماله. عليه صلاة الله ثم سلامه وتعالى من فوق السماء هلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه وتعالى من فوق السماء هلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسس الأصحاب كلا وآله.
Alaikum. Malam Faruk, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai dama ka saba, mutum yana zaune lafiya sai ka dan famo shi. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Za a ba Sayyidi Musa, wanda yana tare da mu a nan, a ya ɗan tofa mana kalmomi. Nan Maulana Sautul Islam wa Lisanul Faida, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya kara mashi lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau kuwa muna ce junan mu murna gaba ɗaya, ba wai muna ce malam murna ba. Kanmu muke taya murna da Allah ya ba mu shi, yake ba mu ilimi wanda wallahi ni wanda yanzu da ya faɗa mani ina tsammani irin za a ce 60 70 ne wallahi, amma kaga kenan cewa yanzu aka yi rabi, yanzu aka rauka Allah ta shi zaka ka tsaya da kyau da sauran aiki, wallahi da sauran aiki. Yanzu kai rabi, sauran rabi, ga 50 a nan, saura 50. Allah ya ja kwanan ka yi maka irin nan Maulana shi. Allah ya sa duniya ta amfana da kai kamar take amfana da kai yanzu. Dan alhamdulillah, duk garurukan da muke shiga gurare za mu dinga ganin mutane. Kaga wannan, za ka gane wannan dan zawuyan Sheikh Mansur na abu ko da bana ne tafsiri akwai da kullum ya zo yana zama a can baya, ba ruwansa, kawai an gama tafsiri ta shi ta sai wajen na kira shi na ce, "Malam, zo, ko taɓa gaisa da kai?" Ya ce ai ya taɓa gani na gidan Shehu Mansur. Na ce, "To ai in gani na gidan Shehu Mansur ka gani na gidan Shehu ne, ka zo da gudu kai ka same ni." To ni kowa ya kawo abin da ya kawo, wannan ya ba da turare, wannan ya ba da abubuwa wanda ba a buɗe ba. Ni zan ba da abin da na fi so ne, kuma a wajen wanda na fi so, kuma abin da shi ne wanda malam shi ne yanzu in ka riƙe shi kaɗai ya rage, wanda dukkanin ba wanda ya ba shi, ni kuma shi zan ba shi. Kafin na ba da shi ma dai sai na gwada hoton abin tukuna. Wannan abu da zan ba da ɗin shi ne wato tabi ne na Maulana shi kayan tsohon Bauchi, wanda ya kai shekara, ina tsammanin da ita wani ya yi umra da ita ya yi wannan haji da ya wuce. Kaga tarbin nan? Kaga ta nan? Ga ta nan ko? Nan ina ita ne wannan. Ba ga wakan lawa ina son ta ba yadda ni iya dama annabi ya ce ga wani abin da ka fi so. Ita ne wannan ko? Wannan aiki ne da ne ka wannan na nuna cewa rabin aikin ya dawo kanka. Don ba a yi ƙarfi.
Dama al'umma ba ta zama gani guda babu wanda zai jagorance ta. Ko a kwana na ce ko ba jima ko ba daɗewa, wallahi wata rana inda kowa za ce ni na taɓa rayuwa da Maulana shi, haka wani ma zai ce ni na taɓa gani shi Mansur. Allah ya saka maka da alheri. An kuma faɗi halaye masu kyau a nan gurin, an ce hali wannan mutumin kirki ne ba, ai wannan baya buƙatar ka yabe shi ka faɗi wani hali shi. Babban yayan namu da yake magana yake cewa mai ladabi ne, ba yana faɗa dan ya kora tashi wani, ai aka roƙa Allah kafiri ma sai ya ba da shaida har ne wanda bai isa bai yadda da Allah ba, wallahi sai ya ba da shaida kai shi. Wannan hidima ma ko mu san da shi ma ba, kawai ne saboda da yake mutumin Allah ne kuma na bayin Allah ne, wallahi yasa duka kaga har su wannan ma shi shakare, ai kaga an zo ba wanda ya sani ne yake cika shekara 50 amma duk Allah ya tattaro kowa ya kawo shi wannan gurin ba dan kuma ba, dan a ƙara tabbatar masa da aikin da yake kansa. Yanzu ya rabi, yanzu ne aka yi rabi, ba musan aka yi ba da sauran 70.
Fa ƙarni guda fa an baka.
Yana cewa wato yanzu zamanin da muke ciki ana cewa mummunan zamani. Ya ce wallahi da Allah zai turo wani annabi a wannan lokaci, in dai bai zo da mu'jizan kuɗi ba, wallahi ba wanda zai bi shi. Sai ce shi yasa mu malamai Allah ya ba mu abun tasarrufi a hannun mu yadda in mai kuɗin ma ya zo ba zai raina mu ba. To akan kallahu, Allah ya baka abun da kake bayarwa fiye da wanda kake bayarwa, ya ƙara maka. Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa dan ka bugi munafiki, ka bugi azzalimi ko ka bugi kafiri. Allah ya karfafe ka, ya tsaya maka. Allah ya kiyaye ka gaban ka da bayan ka. Hasbunallahu a gaban ka, hasbunallahu bayan ka. Allah ya iya maka dukkan sha'aninka, Allah ya tsaya maka cikin al'amuranka.
في كل ما مضى من الزمان وأنجبت قول من الأواني، في كل ما مضى من الزمان وأنجبت قول من الأواني، في كل ما مضى من الزمان، كمثل أم شيخنا رباني عائشة الطاهرة الحسن، فأنجبت قول من الدوالي في كل ما مضى من الزمان، فما لحوائية فخر كما، فما لحوائية فخر كما سآل شيخنا إمام العلماء سوى اللواتي جئنا بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار، فأنجبت خلد من الدوالي في كل ما مضى من الزمان. إذا انجبت به رجا مسددا، إذا انجبت به رجا مسددا، إذا انجبت به نجل الفتى المختار، نجلنا أحمد ذي الفخار، نجل مفخم إمام العالمين سيدنا محمد بن سليم، فأنجبت خلد من الأبطال في كل ما مضى من الزمان. أن حسن مفخر الأولى Wannan da ya shirye ni na fage da marhaba mai san abuwa ne. Alƙaunaki yasi, alƙaunaki yasi, alƙaunaki yasi, alƙaunaki yasi, ke tsarkake zamani, kira ku ya zaɓe shi. Kowa ya sani aini ta fage da marhaba mai san abuwa ne. A yau dai Ibrahimu ala arifu rabbani, a yau dai Ibrahimu ala arifu rabbani, ala arifu rabbani, sai Ibrahim.
Tunani ake ta zurfafawa kawai dan a ganawa akewa, idan an gaza kwa ai bacewa, domin hankali yana gushewa. A barabu yayi abin da ya so, Allah ya yi alkawar da cewa idan an kira shi zai jiyewa. Ya Allahu Rabbi taimakawa, yau murya nake ta ɗaɗɗagawa domin ambatan wanda nake so. Salati da sallama kaiwa manzo Mustapha ɗan Larabawa, habibi jini na Hashimawa, da alai da duka sahabawa, sun bayar da rayuwa akan so. Shakti Jani katimul wilaya, ya mai seta wanda baya hanya, ya bar hama shehu kabuwaya, na roke ka himmatul aliya.